Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum abokan hira, ina fatan duk muna lafiya. Yau ma dai ga mu da saƙonninku wanda Aisha Mama Mufida za ta karanto, ko in ce Ash Multimedia.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka abokan hira, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tafi ne da saƙonnin abokan hira littafin nan wanda ya ƙare mai suna Zanen Dutse na ƙwararriyar marubuciyar nan mai suna Humaira. Sunana Aisha wacce aka fi sani da Maman Mufida. Bismillahirrahmanirrahim. Saƙonmu na farko ya fito ne daga Sadauki Wan a inda yake cewa, dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya ba wa bayansa basirar rubuta littattafai masu ma'ana da darussa. Alhamdulillahi ala kulli halin, muna godiya sosai abokiyar hira. Allah ya saka da alheri. Ina jinjina ga marubuciya, Allah ya ƙara basira. Sadauki Wan ne nake muku fatan alheri. Bisalam. Sakonmu na biyu ya fito ne daga Aisha Maina a inda take cewa, Masha Allah, gaskiya labarin yayi daɗi matuƙa. Muna godiya Zainabu ke da marubuciya. Allah ya ƙara basira, ya ƙara lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ni'ima mai ɗaurewa. Allahumma amin. Sai saƙon Fatima Abdallah a inda take cewa, Masha Allah, thanks a lot. May Allah bless you and protect you for us. Allahumma amin. MD Murshid Alam aka ce Masha Allah. Sakonmu na gaba ya fito ne daga baban Ikram a inda yake cewa, to alhamdulillah, masha Allah, abokiyan hira sanda ƙoƙari, muna godiya sosai. Komai yayi farko yana da ƙarshe. To Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya nuna mana na gaba. Masu iya magana na cewa, kaddara zanen dutse kuma tana cikin rukunan imani guda shida. Da fatan Allah ya ƙara mana imani da lafiya da rayuwa mai albarka. To amin ya rabbi, abokiyan hira tana godiya sosai. Sai saƙon Aishat Adefarati a inda take cewa, well done my lovely sister, more talent insha Allah. Da na ƙara gaba kuwa na tarar ne da saƙo na Khadija Ahmed a inda take cewa, Masha Allah, you are really really amazing. Allah ya ƙara basira, amin. I always love commenting very early, but unfortunately, throughout this book I have been very sick. Because I have sickle cell anemia, but alhamdulillah, I'm better now. Ta ƙara da cewa, amma dan Allah ina barin addu'an dukkan 'yan aji. Na gode, much love and God bless. To masha Allah, Sista Khadija muna miki addu'a, Allah ya baki lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne. Abokan hira suna miki ya jiki. Da kuma fatan Allah ya ƙara lafiya ya sa kafara ne. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Aljannatu Ahmed inda ake cewa, I have learned so many things from listening to your stories. Thank you. Sai mai saƙo na gaba a inda ya fito daga Mrs. Sharif Umma Amon a inda take cewa, Masha Allah, muna godiya abokiyan hiranmu. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Marubuciya muna godiya. Mun ji daɗin littafin nan, Allah ya ba mu ikon amfani da darussan da suke ciki. Kurakuran kuma Allah ya nisanta mu da su, amin. Fatan alheri a gare mu baki ɗaya. Aziza Kawu ta ce Masha Allah, Hanifa Idris ta ce Masha Allah. Abba 53 Lagos ya ce thanks sweet sister. Sakonmu na gaba kuma cewa aka yi, Masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara basira sis, much love. A inda saƙon kuma ya fito ne daga Nismatu Isa Konkoba from Ghana, living in Oman. Zainab Musa kuwa cewa ta yi, interesting novel, jazakillahu khairan. Aisha Aisha Amadu ta ce Masha Allah, thank you so much. Aisha S ta ce Masha Allah. Sai saƙon Habiba Muhammad a inda take cewa, Alhamdulillah, I really enjoyed listening to this novel. Gaskiya kin iya selecting novel mai daɗi da kuma darussa. Ta ƙara da cewa, congratulations to Mai Jidda, na kamar suna expecting. To Allah ya sauke ta lafiya, amin. Allah ya saka miki da alheri abokiyan hira. Rahina Ismail kuwa cewa ta yi, thank you so much Aunty Z, muna godiya sosai sosai. Maryam Yakub ta ce thanks sweet sister. Asma'u Hima ta ce masha Allah, masha Allah, merci, na gode zi. Radiyatu Tahiru ta ce masha Allah. Sai wannan saƙon kuma aka ce thank you so much, alhamdulillah, Allah ya ƙara miki lafiya da ɗaukaka sisi. Sako daga Hawa Ibrahim from Madina, Saudi Arabia. Sai saƙon Jamila Saudiya ta ce alhamdulillah. Alkasim Shehu Aisha ta ce masha Allah. Jamila Ringim ta ce alhamdulillah, masha Allah, jazakillahu khairan. Basira Sale daga Saudiya, Aisha Husaini Usman da kuma Maryam gaba ɗayansu suka ce masha Allah. Aisha Badaru ta ce thanks dear sister love. Fatima Badmasi Mada ta ce masha Allah, alhamdulillah. Shafa'atu Ahmed ta ce alhamdulillah, masha Allah. Maryam Abubakar ta ce masha Allah. Amina A ta ce amin ya hayyu ya qayyumu.
Abubakar Dalhatu ya ce, "Thanks my sis, may Allah bless you and whole ibada." Sai wannan saƙon ya fito ne daga Vivian Ɗanlami inda take cewa, "Thank God, but I will miss this novel." Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Isa Isa inda ake cewa, "Masha Allah, laifin daɗi ƙarewa. Godiya ta musamman da fatan alheri ga marubuciyar wannan labari da kuma abokiyan hira. Allah ya saka muku da mafificin alheri, sai mun haɗu a labari na gaba insha Allah." Ruwaida Ruru kuwa cewa ta yi, "Masha Allah, labari ya kammala, ya yi daɗi sosai. Allah ya ƙara lafiya Anti Zainab, mun gode sosai, Allah ya bar mana ke, amin." Badiya Dauda kuwa cewa ta yi, "Alhamdulillah." Sai wannan saƙon ya fito ne daga Maryam masoyiyar Ali Jita a inda take cewa, "Alhamdulillah, masha Allah, godiya ta musamman a gare ki Anti Zee, Allah ya ƙara basira, sai mun je ki a sabo insha Allahu." Sai wannan saƙon ya fito ne daga Halima Umaru inda take cewa, "Godiya mai yawa abokiyan hira, littafi yayi daɗi sosai." Maryam Maryam cewa ta yi, "Masha Allah, gaskiya mun gode sosai sosai, anti da ke da marubuciya." Sai wannan saƙon ya fito ne daga Rukayya Adam Borno Jiji inda take cewa, "Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Ubangijin kowa da komai. Allah ya ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Labari kan ya faɗakar, ya wa'azantar, Allah ya ƙara wa marubuciya basira da kuma ɗaukaka. Makaranta kuma da mu masu sauraro, Allah ya sada mu a aljanna. Amma gaskiya na so a ce ko babu komai, MD ya samu waninsa a dangi. Gashi kuma J da MD sun ce sunan bebinsu ta farko sunana ne. Hakan ma kuma bai samu ba. To Allah ya baki ikon sa mana labarin waye shi. Allah ya bamu ikon ji da ɗaukan darussan da yake cikin labarin. Mun gode sis, Allah ya ƙara miki ƙarfin ido. Rukayya Adam Borno ke miki fatan alheri." To Aminu ya hayyu ya mu, abokiyan hira tana godiya a gare ku baki ɗaya. Sai wannan saƙon ya fito ne daga Zahidul Islam inda take cewa, "Masha Allah, gaskiya labari yayi daɗi. Marubuciya Allah ya ƙara basira. Abokiyan hira godiya ba adadi. Sunana Fatima Saminu daga Saudiya." Sai saƙon Hauwa Bobe ta ce, "Assalamu alaikum, masha Allah." To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saƙonmu na gaba kuma ya fito ne daga Muhammad MD babban yaro. A inda yake cewa, "Masha Allah zai, mun gode wa Allah da nuna mana ƙarshen littafin nan lafiya. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da ilimantarwa da azantarwa, amin summa amin. Allah ya ba marubuciya Aisha Humaira da zai ladan faɗakarwar da suka yi da kuma wa'azantarwa da suka yi da gidan aljannar Firdausi. Amin. Sai dai ina da ƙorafi akan rashin kawo labari a ranakun da aka dinga tsallakewa. Ga kuma azumi ya karatu. Ina fatan littafi na gaba za a ƙara lokaci ko da minti 30-30 ne. Daga Muhammad MD Libya. Allah ya kai mu littafi na gaba. Amin." Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Fatima Abdulkadir inda take cewa, "Muna godiya abokiyan hira." A gaba da ita kuwa saƙo na tarar daga masoyiyar Annabi mai Inyas inda take cewa, "Masha Allah, alhamdulillah abokiyan hira, Allah ya ƙara basira da hazaƙa don matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin dan nabiyar rahmati." Abokiyan hira tana godiya sosai. Umaru ta farkin rayuwa kuwa cewa yayi, "Masha Allah, to waye shi?" Nana Hadiza Gambo ta ce, "Masha Allah." Wasu HF aka ce, "Masha Allah, godiya ta musamman." Sai saƙon Fa'iza Ahmed a inda take cewa, "Muna godiya, wannan littafi ya faɗakar da mu ya kuma sake tunatar da mu da ƙaddara duk yadda ta zo maka. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon cin jarrabawa, ya sa mana wadatan zuci. Thanks Sister Z." Maman Bassam ta ce, "Barakallah." Fatima Hausawi ta ce, "Alhamdulillah." Habiba Mujitaba ta ce, "Masha Allah, abokiyan hira, mun gode sosai." Firdausi Ahmed ta ce, "Alhamdulillah." Muslima Umar ta ce, "Alhamdulillah." Tasau Munifa Tasau aka ce, "Masha Allah, mun gode sosai, Allah ya taimaka ya ƙara basira." Sai saƙon Hissa Alhissa ta ce, "Masha Allah abokiyan hira, sannu da ƙoƙari, laifin daɗi ƙarewa. Godiya mai tarin yawa, Allah ya ƙara lafiya da basira." Aishatu Asmani kuwa cewa ta yi, "Alhamdulillah, Antizi mun gode sosai. Allah ya ƙara basira, Allah ya sa mu amfana da darussan da suke cikin wannan labari." Fatima Abubakar ta ce, "Masha Allah Antizi, muna godiya." Zainab Sufi ta ce, "Masha Allah, thanks Sister Z, nice kaddara." Mai sakonmu na gaba kuwa cewa ta yi, "Masha Allah antina, labari ya yi daɗi. Amma sai dai Jidda bata haihu ba. Allah ya raba mu da hassada." Daga Zaliha Bara'atu Saudiya, ina gaishe ku. Rahama ta ce, "Masha Allah." Alhaji Haruna ‘yan Bala ya ce, "Alhamdulillah, mun gode sosai abokin hira." Mai sakonmu na gaba cewa ta yi, "To masha Allah antizi, Allah ya biya, amin ya rabbi." Daga Aisha Umar Ɗayyabo, Saudiya. Fati Aziz cewa ta yi, "Masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara basira." Amina Usman ta ce, "To labari ya ƙare, mun gode sosai antizi, Allah ya ƙara lafiya, amin." Sai mai saƙonmu na gaba a inda take cewa, Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya bamu ikon sauraron wannan littafi daga farko har ƙarshe. Allah ya ƙara baki ikon kawo mana wani. Allah ya ƙara basira, my auntie, love you so much. Daga Inti Habibati. To, masha Allah, abokin hira tana godiya a gare ku baki ɗaya. Sai saƙon shaidar fulɓe inda ake cewa, "Oh, laifin daɗi ƙarewa, thank you." Saƙon Ibrahim Bilyaminu kuma cewa yayi, abokin hira barka da yau, gaskiya ina jin daɗin sauraron ki. To, masha Allah, abokin hira tana godiya a gare ku baki ɗaya. Rabi'atu Yahaya cewa ta yi, masha Allah, muna godiya mai anti. Aisha Haruna kuwa cewa ta yi, godiya muke zi, fatan alheri, sako daga Aisha Saudiya. Sai kuma Aisha Lawan ta ce, masha Allah, Allah dai ya biya. Sai saƙon Fatima Taskar Ambato TV ta ce, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira. Susu 32 Sudu 22 aka ce, Dausiya Karkarna, alhamdulillah. To, masha Allah. Sai Zulfa'u Muhammad aka ce, kai abokiyan hiranmu, wanga littafi wanda ta rubuta shi? Ki ce mata ta kammala mana sauran shi, gaskiya mutane da dama suna faɗin haka. Muna jiran ki, mun gode. Maimuna Sa'ibu kuwa cewa ta yi, oyoyo sister, mun gode sosai, san da ƙoƙari, Allah ya ƙara basira da nisan kwana. Allah ya sa mu yi amfani da darasin da ke cikin wannan littafi, ya nuna mana gaskiya. Salma Saudiya kuwa cewa ta yi, masha Allah, ya yi mun gode, Allah ya ƙara basira. Amma me yasa ya tsaya daga nan? Fatima Abdulkarim Kiyawa kuwa cewa ta yi, ha ha ha, aikinki yana kyau MJ, masha Allah, ina gaisuwa, Allah ya taimaka. Wasila Ahmad Darazo Kamila cewa ta yi, masha Allah, Allah ya ƙara lafiya abokin hira. Ummi Ali ta ce, alhamdulillah, masha Allah kakata, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, mun gode. Nafi'u Adamu ya ce amin amin. Aisha Ma'azu ta ce masha Allah. Hajara Sale ta ce alhamdulillah, masha Allah, Allah ya ƙara basira, mun gode sosai. Jojo kuwa cewa ta yi, gaskiya labarin nan yana tare da ƙalubale da yawa. Hauwa Saudiya ta ce masha Allah. Hamisu Taugamani aka ce masha Allah. Rayuwa TV ta ce alhamdulillah, masha Allah, ya yi kyau sosai. Habibu Muhammad ta ce Allah yi wa rayuwa albarka, mun gode sosai. Aunty Baby ta ce alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai tsohuwa kakata. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira. Gaskiya labarin yayi, muna godiya. A saƙonmu na gaba cewa aka yi, masha Allah abokiyan hira da marubuciya, mun gode sosai. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Allah ya ba mu ikon amfani da darussan da suke cikinsa. Maman Khadija daga Saudiya. Nafisa Yusuf Saudiya cewa ta yi, masha Allah, mun gode Antizi. Fauziya Saminu Ibrahim cewa ta yi, masha Allah, Allah ya sa ki fi haka. Abida Biba cewa ta yi, masha Allah, ya yi sosai. ZXC ZXC aka ce masha Allah, thanks a lot dear, Allah ya ƙara basira. Basma Ahmed ta ce masha Allah, mun gode sosai. Aisha Zakari ta ce godiya mai anti, Allah ya ƙara lafiya. Maman Aminatu TV ta ce masha Allah, muna godiya, Allah ya ƙara basira. Musa Haru ya ce masha Allah, mun gode, san da ƙoƙari. Yan Broka Albroka cewa aka yi masha Allah, san da ƙoƙari Anti Zainab, Allah ya ƙara basira, muna godiya sosai. Maryam Suleiman cewa ta yi masha Allah abokiyan hiranmu. Wannan littafin marubuciyan ta ida rubuto mana shi ba mu yadda ba, mun gode. Zainab Bashir kuwa cewa ta yi masha Allah, Allah ya ƙara basira. Khadija Mahama cewa ta yi masha Allah, na ji daɗin littafin nan saboda darasa masu muhimmanci da ya kunsa. Bilkisu Abdullahi kuwa cewa ta yi masha Allah sis, muna godiya. Aziza Muktar kuwa cewa ta yi masha Allah, Allah ya biya ki da mafificin alheri. Da fatan za a karanta mana Sagwamu. To, masha Allah, ban dai san ko na faɗi sunan daidai ba, amma abokin hira tana godiya. FDKW kuwa cewa ta yi, masha Allah mun gode. Fin kwana 40 muna binki, amma a ce littafin ya ƙare babu soyayya bare haihuwa, bai yi ba gaskiya. To abokan hira, sai dai mu ce ku yi haƙuri, saboda kowace marubuciya da yanayin salon rubutunta, wata in ta zo ƙarshe za ta faɗi komai da komai, wata kuma sai dai kai da kanka a matsayinka na mai sauraro za ka iya hasashen cewa tunda komai ya daidaita kaza zai iya faruwa, kaza ma zai faru. To abokin hira tana godiya da lokacinku. Sai saƙo na gaba ya fito ne daga Mahmud Hausawi inda yake cewa to abokin hira, Allah ya saka da alheri, mun gode sosai. Marubuciyar littafin Allah ya ƙara fasaha. To amin ya rabbi. Sai saƙon Karima Shu'aibu Bulele inda take cewa masha Allah, alhamdulillah, muna godiya sosai. Nafisat Tijjani Kano ta ce masha Allah, muna godiya sosai Antizi. Allah ya ƙara taimakawa. Da alama ke mafa, kin bar ranar Juma'a a ranar hutunki, to muna godiya. Khadijat Muhammad Lawan kuwa cewa ta yi, Salam Antizi, na ji daɗin wannan labari, haƙiƙa na ɗauki darasi a wannan labari. Allah ka raba mu da son zuciya.
Abdulkadir kuwa cewa yayi, masha Allah. Binta Hayatin Nisa'i ta ce, masha Allah, yayi kyau. Rayyanu Rayyanu aka ce, masha Allah. Amadu Amadu aka ce, masha Allah. Bibbi cewa aka yi, thanks abokiyan hira. Zakiya Taraf aka ce, alhamdulillah, muna godiya. Allah ya albarkace ki antinmu, na ji daɗin labarin nan sosai. Hajiya Firdausi kuwa cewa ta yi, Allah sarki Jidda da Madaki, Allah bai baku haihuwa ba, amma rayuwanku ta yi kyau sosai. Amma na so a ce Madaki ya ga iyayensa shi ma ya ji daɗi. To amma bata samu ba. Abokiyan hira, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alheri, ke da marubuciyan wannan littafi. Allah ya ba mu ikon sauraron wani kuma. Hajiya Mama kuwa cewa ta yi, masha Allah, daga Sara Saudiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Amin ya hayyu ya qayyumu. Sai saƙon Tasiu Abdu inda yake cewa, alhamdulillahi, Allah ya ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Amma yaya aka yi Madaki da Jidda ba su samu ‘yar bebi ba? Ya dace a ce sun haihu. Sai saƙon Hawa Ibrahim Manda a inda take cewa, Assalamu alaikum Anti Zainab, ina miki fatan alheri. Muna godiya mai yawa. Don Allah kada ki saka man littafi mai tsawo saboda azumi za mu shiga. Kin ga ba ma karatu a azumi ko? Munira Inyas ta ce, masha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya baki lafiya. Bara'atu muna godiya kuwa cewa ta yi, masha Allah abokiyan hira. Haƙuri magani ne, Allah ya sa mu dace. Abokiyan hira, mun gode sosai. Allah ya ƙara miki lafiya, ya shirya miki da yaranki. Sai saƙon Abida Bibi inda take cewa, alhamdulillah abokiyan hiranmu, muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri, gaskiya abokiyan hira, Allah ya bar mu tare da ke. Ina son ki sosai, Allah ya ƙara miki lafiya da abin da lafiya yake so. Allah Ubangiji ya kare ki daga sharrin mutane, na bar ki lafiya, sai an jima. To masha Allah, abokiyan hira ita ma tana son ki, tana son ku, tana son mu baki ɗaya. Masha Allah. Habiba Muhammad ta ce, Allah ya ƙara basira, amin, muna godiya sosai mai anti. Hajiya Big Big ta ce, muna godiya sosai abokiyan hira. Hafsatu Alhassan Goge ta ce, assalamu alaikum abokiyan hira. Gaskiya labarin nan bai kamata a ce ya ƙare ba. Akwai abubuwa wanda ba a gayi ba. Sara Musa ta ce, godiya muke marar adadi, Allah ya saka da alheri. Amma ya kamata a ce Madaki ya haɗu da iyayensa. M Nazifi Yaro kuwa cewa yayi, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode. Mun gode Antizi, muna godiya da ƙoƙari, Allah ya ƙara basira. Antizi, Allah ya ba da lada. Ina gaida marubuciya mai sunan Momi, Allah ya ƙara basira. Sai saƙon Hamsatu Amadu inda take cewa, Assalamu alaikum. Gaskiya ƙarshen labarin nan bai yi daɗi ba. Sai Aisha Hassan ta ce, alhamdulillah, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu ikon aikata alheri, Allah ya kiyaye mana ke abokiyan hira. Asma'u Ashiru kuwa cewa ta yi, Allah sarki Madaki. Ina miki fatan alheri, Allah ya baki ikon kawo mana wani abokiyan hira. Ina yi wa kowa fatan alheri a gare mu baki ɗaya. Zainab Musa cewa ce, thank you so much my aunty Takwara, da fatan kina lafiya. Sai mai saƙonmu na gaba inda take cewa, salam, a gaskiya na ji daɗi sosai. Daga aminan juna, Maman Ammuna da Hujra, Allah ya ƙara basira, amin. Ummu Hamda ta ce, masha Allah, Allah ya taimaka. Salwa Maman Ummul Khairi Tayif ta ce, masha Allah, a gaskiya na jinjina marubuciyar labarin nan. Saboda tun daga farkonsa har ƙarshensa ba wannan barin zancen, gaskiya ta burge ni abokiyan hira. Abokiyan hira, sannu da ƙoƙari. Allah ya saka da alheri, amin, muna godiya. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Da fatan za mu haɗu a wani littafin lafiya. Amina Buhari Nijar ta ce, antinmu muna godiya. Umar Siraj ya ce, uncompleted story, but thank you Z. Alhaji Mas'ud ya ce, Allah ya bar zumunci, amin, Allah ya ƙara miki lafiya. Mai saƙonmu ta gaba kuwa cewa ta yi, littafin ya yi daɗi. Daga Salbiya Maman Ali, aminiyar 'yar umma. Tallar mai gammo, mun gode. Zainab Zainab ta ce, masha Allah, wani littafi ya koya mana darasi. Ummu Ridwan ta ce, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wannan saƙon ko cewa aka yi, salam, ina godiya. Daga Asiya ta fakon jirgi ya Balash. Muhammad Muhammad ya ce, labarin daga ji ya ƙare. Na so a ce sun samu ɗan bebi. To Allah ya sa labarin na gaba ya faɗakar shi ma. Firdausi Daura Momi ta ce, laifin daɗi ƙarewa. Aisha Usman ta ce, Allah sarki, zanen dutse ya yi daɗi. Ahmad 111 ya ce, thank you so much. Hawa Sarkin kuwa cewa ta yi, masha Allah, mun gode wa Allah. Abokiyan hira, Allah ya ƙara miki lafiya da basira. Gaskiya labarin nan yayi, Allah ya biya ki ke da marubuciya, amin. To kuma yaushe ne zaki ci gaba da kawo mana gobe na? Mun gode, masha Allah. Sophie Adam kuwa cewa ta yi, gaskiya wani littafi bai yi ma'ana ba. Shafa Sulai kuwa cewa ta yi, Allah sarki Fulani, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Rakiya Musa kuwa cewa ta yi, gaskiya abokiyan hira, littafi nan da saura ko? Muna jiran ki, ki sa mana ci gaban shi gaskiya dai.
Gaskiya dai ban fahimta ba wallahi kuwa. Habiba Haruna ta ce amin ya Allah. Sai Umaru Hajiya Hadiza ta ce amma ya kamata a ce Jidda ta haihu cikin wannan labari. Kuma a ce Madaki ya fuskanci rayuwa mai daɗi babu Fulani. Musa Sani cewa yi alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi sosai. Ki sa mana wani mai daɗi ki karanta mana, Antizi. Daga naki masoyinki Musa S Plaza Bulunkutu mai kayan shafe-shafe. Lauli Kadiri cewa yi to amma me yasa su Jidda ba su haihu ba? Amma ba a yi musu daidai ba. Amma mun gode da kulawa, Allah ya haɗa mu a labari na gaba. Maman Amira ba mai yi sai Allah ta ce oyoyo. Sai saƙon Hamma Sayidu Rainatu ta ce Mercy Berchop. Shafa Sulai kuwa cewa ta yi me yasa ba a samu iyayen Madaki ba? To anan sister, ina ganin za ki iya ɗaukan shi a matsayin shi ma yana daga cikin ƙaddaran Madaki na cewa zai yi rayuwarsa ba tare da ya san su wane ne iyayen shi ba. Kamar dai yadda yake faruwa a rayuwar wasu da dama a zahiri, ya kasance ba su san iyayensu ba, amma kuma hakan bai hana su su gode wa Allah da sauran ni'imomi da ya musu a rayuwa. Wannan kenan. To duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta wannan saƙonnin naku ko abokan hira. Da fatan kowa ya ji saƙonsa, wayanda ba su ji na karanta nasu ba, to ina ga ko dai babu suna. Ko kuma dai ya kasance sun rubuta shi ne da harshen Larabci, ko kuma ya zamto sun turo saƙon ne bayan an gama karanta wannan ra'ayoyin naku. Hakanan abokiyan hira tana matuƙar godiya da lokacinku, comments naku da kuma likes ɗinku. Hakanan tana godiya ga masu sharing a group groups ɗinsu na WhatsApp da Facebook. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri, marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya, ƙasarmu Allah ya ƙara zan da ita lafiya, masu aure Allah ya ƙara zan da su a gidajensu lafiya, wayanda nasu yake tafi a gaba su ma Allah ya ba su abokan zama nagari. Fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya tare da iyalanku a duk inda kuke. Sai mun haɗu a saƙonnin abokan hira na gaba wanda za mu karanta insha Allahu. Muna godiya a gare ku matuƙa.
To madalla Maman Mufida, Allah ya saka da alkhairi. Ɗaukacin abokan hira na godiya ga wannan hidima taki. Kuma kamar yadda kika faɗa ne, ba lallai rayuwa ta zo mana a yadda muke so ba. Na ji ƙorafe-ƙorafen masu saurare na cewar ƙarshen labari bai kyau ba, ba su ji daɗi ba, mai Jidda ba ta haihu ba da dai sauransu. To ala kulli halin, mu kanmu a rayuwarmu ta yau da kullum, so tari akwai abubuwan da suke zuwa mana a rayuwa waɗanda ba su muka zaɓa ba, kuma ba haka muke son su ba. Sai dai ƙaddarar da Allah ya zaɓan mana, ita muke runguma kuma mu gode masa, sannan shi ma ya mana baiwa a cikin godiyar da muka masa. Ku sani cewa labari fa ana rubuta shi ne don kwaikwayon rayuwar wasu ko kuma don yin nuni ko izina ga wata rayuwa da ake son mutum ya guje ta ko kuma ya koyi da ita. Don haka labari kan zo daidai da kwatankwacin rayuwa. Ba zai yi kowane labari a ce ya ƙare da farin ciki ba, kamar yadda rayuwar wasu da dama ba ta ƙarewa da farin ciki. Wani baya jin daɗi sai bayan ya mutu. Kwata-kwata a duniya ba a tsara mishi jin daɗi ba. Idan mai Jidda bata haihu ba, mata nawa ne a duniya ba su taɓa haihuwa ba? Haka ƙaddararsa take, Allah bai nufe su da samun 'ya'ya ba. Kuma idan kun lura, duk da a cikin labarin ba a ce mai Jidda ta haihu ba, amma an ce ana tunanin tana da ciki. Wani labarin ‘yan uwa sai dai mutum ya ƙara sawa kansa, matuƙar dai mun ɗauki darasin da ake so a koyar a ciki. Na gode muku da lokacinku. Mama Mufida, Allah ya bar zumunci. Sai mun haɗu a labarinmu na gaba.